Gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu ta bayyana yadda wani mutum mai suna Adeyemi Adeniyi Matthew ya ƙirƙiri wata hukuma ta bogi tare da gabatar da kansa a matsayin shugaban Majalisar Tattalin Arzikin Shugaban Ƙasa domin yaudara da damfarar jama'a. Cikin wata sanarwa da mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin yaɗa labarai da dabaru, Bayo Onanuga ya fitar, gwamnatin ta ce Adeyemi ya riƙa amfani da takardun naɗin muƙami na bogi tare da gudanar da taruka da jami'an diflomasiyya da wasu 'yan kasuwa kamar dai wata hukuma ce ta gwamnati ta gaskiya. Gwamnatin ta ce asiri ya fara tonuwa ne bayan Hukumar Bunƙasa Jari ta Najeriya ta koka cewa wata hukuma na aiki irin nata da sunan gwamnatin tarayya ba tare da sahalewa ba. Hakan ne ya sa ofishin shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa ya nemi hukumar DSS da 'yan sanda su fara bincike tun a watan Oktoban 2025. Sanarwar ta ce Adeyemi ya buɗe ofis a sakatariyar gwamnatin tarayya da ke Abuja, inda ya riƙa karɓar baƙi tare da neman takardar izinin biza daga ma'aikatar harkokin waje domin tafiyar wasu ma'aikatansa zuwa Amurka. Gwamnatin ta ce ya kuma yi amfani da takardun bogi wajen buɗe asusu a Babban Bankin Najeriya ta hanyar yaudarar ofishin Akanta Janar na Tarayya. Bayan bincike, 'yan sanda sun kama Adeyemi a ranar 27 ga watan Oktoban 2025 tare da gano takardu da bayanai masu yawa a gidansa da ofishinsa. Binciken ya nuna cewa yana da asusun banki 34, ciki har da tara da aka buɗe da sunayen hukumomin bogi. Sai dai gwamnati ta ce babu kuɗin gwamnati da aka tura cikin asusun. Haka kuma binciken ya gano cewa Adeyemi ya taɓa bayyana kansa a shekara ta 2026 a matsayin jakada kuma shugaban wata hukuma da ya danganta da Majalisar Ɗinkin Duniya, lamarin da daga baya Majalisar Ɗinkin Duniya ta musanta. Yanzu haka dai, gwamnatin Tinubu ta ce ana tuhumar sa da laifukan jabun takardu da damfara a gaban kotun tarayya da ke Abuja, inda ake sa ran zai koma kotu a ranar 27 ga watan Yulin 2026. DW Hausa, Ukashatu Ibrahim Wakili.
DW Hausa, Hausa, Hausa.